To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, yanzu duk wanda yake arewacin Najeriya ya san mun shiga yanayi na sanyi ko alamu na hazo da sanyi, wanda dama wannan lokaci ne kamar yadda aka sani duk shekara akan ga irin wannan yanayi. Mafi mahimmanci a gare mu shine wannan lokaci ne da ya kamata mutane su ƙara zage dantse wurin kula da lafiyar jikinsu, musamman yara ƙanana. Wurin tabbatarwa cewa an saka abu da yake ma'ana an samu yara kaya, sannan mutane su kula da tsaftar jikinsu kamar yadda ya kamata. Sannan wurin amfani da wuta a gidajenmu, mu tabbatar cewa an kashe abubuwan wuta ko wanda ake amfani da shi na gawayi wurin jin ɗumi da sauran abubuwa. Sannan dole a kasance masu kula ƙwarai da gaske. Wani zai amfani da hita domin dafa ruwan zafi ko makamancin haka, akan manta, wasu har bacci yakan ɗauke su. Wasu kuma sukan rufe wunduna a lokacin da ake irin wannan yanayi, wanda yakan kasance kuma wataƙila iskar da za ta kamata ta shiga tana fita, ita ma a rasa ta, wanda wasu sukan sha wahala, akan samu sanƙarau, wasu akan samu kuma yaɗuwar cututtuka a sakamakon cunkoso da za a iya samu. So wani yanayi ne da yake mu a yanzu akwai ƙura, kaga masu ciwo kamar irin na asma da sauran cuta na numfashi suna iya shan wahala ƙwarai da gaske, to su ma ya kamata su zage dantse wurin kula. Lokaci ne na amfani da face mask ga mutane sanda suke amfani da ababen hawa, kamar da muka sani kuma dama ita cutar corona dama tana nan. So wannan kuma zuwan sanyi da yake zuwa da ya fara yanzu, to abu ne da ya kamata gaskiya mutane su ƙara lura da lafiyarsu, sannan mu ci gaba da ba ma juna shawara. Mutanen mu na karkara a ci gaba da gaya musu da inda aka same su, ma'aikatan jaridu, ɓangaren gwamnatoci, dole a ƙara zage dantse wurin tabbatar da cewa ilmantar da al'umma akan irin wannan lokaci domin a samu al'umma mai ingantacciyar lafiya a daidai wannan lokaci. Allah ya sa mu ga farkon shi lafiya, mu kuma ga ƙarshen sa lafiya. Mu kuma gode Allah domin babu ƙanƙara a irin wannan lokaci a wurin mu. Wasu wuraren ƙanƙara ce take zuba kamar yadda muke samun ruwan sama. Na gode, ni ne naku Musa Abdullahi Sufi.